حياتنا يا رفيق الدرب أسئلة من الدموع تشق الخد تسكابا، أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.
To masu kallon mu a ko'ina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon shiri namu na Zo Ka Sha Mamaki. A tare da ni dai kamar kullum a wannan shiri akwai abokin aiki na Malam Umar Alhaji Yusuf. Malam Umar Alhaji Yusuf, yau ma dai masu kallon mu na san za su so su ji ƙarin tilin wani labarai naka masu ƙayatarwa daban dariya da kuma ilmantarwa, wato a wannan sabon shiri namu. Kusan wato yau labarin da na fara a wancan shiri namu da ya gabata, wato shi zan ƙarasa.
Na'am.
Ka san lokaci, wato wani misali na Larabawa na cewa wai lokaci kamar takobi, in baka yi amfani da shi ka yanke wani abu ba, to shi zai yanke ka.
Mhm. Ƙwarai da gaske haka ne. Eh, in baka to shi sai ya yanke ka.
Wato mun ɗauko labarin muna ta da ke labaran masu ƙayatarwa ne, dole kai kanka kana ƙoƙarin ka ji su kafin mai kallo ya riga ka ji ma, kana sauri ka ji.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske kuwa. Ƙwarai da gaske kuwa sosai.
To na zamto muna ta abin na har lokaci ya yi halin nasa. Wato labarin da na ɗauko shi ne nake baka labarin wata mata da ta haifi 'yan huɗu a ƙasar Sin.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. To.
Na san yanzu mai kallo ya buɗe kunnuwansa zai ji ƙarashin labari. Masu kallo sun buɗe kunnuwansu.
Ƙwarai da gaske sosai.
A'a, 'ya'ya huɗu kama ɗaya, shekara ɗaya taba'an,
Mm. Na'am.
aji ɗaya a makaranta kamar yadda ka faɗa.
To, ƙwarai.
Sai zamto ana samun matsala a gida da makaranta.
Mhm.
Makaranta suna rubuto gida, to mu fa gaskiya wani 'ya'ya naku fa ba ma gane su.
To.
Ka san malami yana buƙatar yana gane yaro ma tukuna don ya gane cewa waye ya fi ƙoƙari, waye ya fi abin da tunda haka Allah yake yin mutane.
Mm.
Za ga wani mutum ne mai kula da karatu, kamar yadda kawo labarin yarinyar da ta yi shekara 10 ɗin nan ba ta yi fashi ba zuwa makaranta.
Ƙwarai da gaske. Na'am. 10, na'am. Ƙwarai da gaske.
To su ma waɗannan yaran malamai suna so su gane cewa wai waye mai ƙoƙari a cikinsu ne, waye yake da matsala saboda a taimaka masa. To amma babu hanyar sani.
Na'am. Sun kasa ganewa, sun kasa bambanta su.
Saboda haka dai a ƙarshe suka aika gida, gaskiya fa mu wani 'ya'ya naku sun ishe ma haka, ku yi sauri kuma ku gano hanyar da za a bambance su.
Mm. To.
Saboda haka dai uwa ta yi shiru tana ta tunani, ta samu baba aka yi shawarar to zai za a yi da wani yara da abin da makaranta suke faɗa, mu ma ga matsalolin da muke fuskanta, kuma ko a maƙota ga matsalar da ake ta fama da ita.
Mm. Mhm. Na'am.
Waɗannan yara suna zuwa su yi laifi a kawo ƙara mu kasa gane waye ya yi wanga ta'addanci, wannan ta'addanci.
Laifi. Waye yayi? Balle a mai hukunci. To.
To nake faɗa ma a ƙarshe uwa ta yi tunani ta yi shiru, Allah ya taimaka ita ce ta fito da mafita daga wannan matsala.
A to ta yi ƙoƙari. Ka san fa daman mata akwai su da ƙoƙari ta irin waɗannan wajaje.
To amma ka san me ta yi? Ai akwai su da ƙoƙari.
Sai dai ban san wani ƙoƙari ta yi ba, na ayaba mata ne ko kuma.
To ƙoƙarin da ta yi fa Malam Umar, wato ta zauna ta yi shiru sai ta ɗebi yaran ta ce kai ku zo mu tafi aski.
To.
Ta ci ƙeyarsu.
To, to.
Ta ce za a yi aski za mu tafi.
Mhm.
Na samu mafita. Baba ya ce ah me za a je a yi aski? Ta ce kai dai ba ruwanka, zuba min ido za ka ga abin da za a yi.
Mhm. To. Hikima irin tasu ta mata dai.
Eh, ta ce ƙyale mu, hikima mace irin tamu ta mata, amma za ka ga abin da zai yi. Ta ɗebi yara aka tafi wurin mai aski, mai aski ma bai san me za a yi ba.
Mhm.
Ta ce so nake kai wa yara na alama. Ya ce to fa yau za a yi wani alama? To kaga mu inda a ƙasar Hausa ne ina jin ai da ni sai ce to ai wa ɗaya bulle, ɗayan kuma a masa ƴar uku uku.
Ƙwarai da gaske. Ko kuma ga uku uku.
A'a to ai sai ai wa ɗaya bulle, ɗaya mai uku uku, ɗayan kuma a samo ɗaya a masa a nan, ɗayan kuma to yauwa shi kenan sai a bar guda tara.
Na'am to. Ƙwarai. Baka faɗi tsagonmu na bare bare sai a mai tara. Ai a masa huɗa nan huɗa nan a tsaga shi da guda ɗaya.
Huɗu nan a tsaga shi guda ɗaya.
Shikenan an gama.
To shi ko kuma ɗayan aje a masa na Yarbawa ko na haka dai a rarraba dai tunda masha Allah yankinmu na ƙasar Hausa za ka iya mai da shi yauwa ka tsage su gaba ɗaya, duk dai alamu ne yauwa guda huɗu, wannan yana da kaza, wannan yana da kaza, wannan yana da kaza, ka karkasa kenan.
Eh, ƙwarai da gaske. Na'am. Mm. Ka iya maida shi bagobiri ma duk ka tsage su gaba ɗaya. Iyalan bawa Jangwarzo ba. Mm. Ƙwarai da gaske. Ko ƙaya irin ta Katsinawa.
Saboda haka yauwa ko yara idan suka ga dama idan suka zo, ko kuma ka yi irin na Haɗejawa 'yar uku uku ɗin ita ma duk dai alama ce yauwa.
Mm. Eh, ƙwarai da gaske za ta ba da ma'ana, ƙwarai alama ce.
To kaga masu 'yan makaranta da abokan hulɗa za su iya cewa to yanzu ni mai bulle ne mun laifi, In aka tashi kawo ƙara.
Mm. Ƙwarai da gaske. Eh.
Idan wance ya tashi kawo ƙara zai ce a'a ni ko mai yar uku uku nan ne mun.
Ƙwarai da gaske.
Wannan kuma idan ya tashi ƙara zai ce a'a ni mai dai wannan ne a nan ya mun laifi.
Eh, ƙwarai da gaske, a ce na Gobirawa ne ko na bare-bari.
Wannan kuma idan ya zo yawwa to dai haka dai.
To, na'am.
To ita ba ta yi wannan tunanin ba tunda su can ba sa tsago.
Tsago. Eh, ba sa tsaga fuska ƙwarai, sai dai in rauni ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kaga tsage a fuska to rauni ne.
To rauni ne ko wani haɗari.
Mm, ƙwarai da gaske.
Saboda haka ta je gun mai aski ta ce to yanzu abin da za ka yi mai aski abu ɗaya nake so ka mun.
Mm. To.
Waɗannan yara nawa idan ka zo musu aski zana musu lamba.
Mm. Mm. To, a kayan nasu a bar musu.
Eh. A kan za a yi lamba na faɗa ba yau lamba za a yi.
Eh. To da yake dai tunanin mace ne ai ta yi ƙoƙari, ta yi ƙoƙari.
Tare mace ne ta ce yanzu abin da za a yi lamba za ka musu.
To.
Saboda haka ɗaya aka zo aka yi ƙatuwar one na faɗa ma Malam Umar aka zano ta ƙatuwa.
Mm. To, lamba ɗaya kenan aka zana ɗaya.
Lamba ɗaya kenan, eh, lamba ɗaya wato wanda ya fara zuwa duniya sai aka rubuta masa lamba 1.
Na'am. Yayi.
Ka ji kamar a wani gidan mai ko a layin tashar mota za a yi ma lodi.
Ƙwarai da gaske shine ai. Ƙwarai.
Saboda haka ta sa aka zana masa lamba ɗaya.
To, sai ka ce wani sabon ɗan ƙwallo?
Aka ce wani sabon ɗan ƙwallo wato goalkeeper kenan ko mai tsare shi abin ɗin ana tsaron gida ana kiransa da suna gola ko to kaga shi shine lamba ɗaya ai.
Ƙwarai da gaske, na'am. Ƙwarai, raga. Eh, ƙwarai da gaske. Ƙwarai, to, na'am.
To shi kuma na biyu sai ce yanzu abin da za a yi wannan na biyu sa masa lamba 2.
Mm. To.
Na uku shi kuma a sa masa lamba 3.
Na'am. To.
Na huɗu sa masa lamba 4.
Mm. Ta zama uwar masu lambobi.
Yawa ta zama uwar masu lambobi.
Eh.
Kaga ta hutar da kanta, ta hutar da makaranta, ta hutar da al'ummar unguwa.
Na'am. Ƙwarai. Tabbas.
Eh, ciki lafiya baka lafiya.
Irin baka lafiya irin wannan abun ya faru da this number one.
Kowa ya huta. Kaga in ka tashi kawo ƙara Malam Umar sai ka ce ni waye ma laifi ne sai ka ce lamba 1 ne.
Ƙwarai.
In a makaranta ne in aka tashi wani yayi na ɗaya sai a ce waye na ɗaya ne sai a ce ai lamba 1 ne na ɗaya ko kuma lamba 4 shine na ɗaya.
Na'am. Mm. Na'am. Ƙwarai da gaske. Wato babban ɗa da aka haifa a gidanmu ana kiran shi Muhammad Awwal.
Eh. Eh. To fa Muhammad Awwalu.
To ka san a ƙasar Hausa mu'uzamin ko in ce mafi yawan ƴaƴayen farko da ake haifa in ba cibinoni aka ba za ka riƙa tadda su Awwalu Awwalin ne, Awwalu Awwalin ne.
Eh. Awwalu Awwalu ƙwarai kuwa ai shine na farko.
To sai sa'a awwalolin suna da yawa a ajinsu.
To fa.
To lokacin da suke karatunsu na firamare akan fito da su su ɗan yi wasan ƙwallon nishaɗi.
Eh. To fa.
To a nan su ma dai kusan hikimar lambar ta fito.
To.
Shi nawan wayo ya ɗan fi sauran ne ko kuma dai hikima yi sai ya sa ma kanshi lambatu.
Eh. Eh. A'a to shi lamba 2 ya zaɓa maimakon ai da 1 zai zaɓa.
Shi lambatu ya zaɓa, a'a bai zaɓi wan ba saboda da yawan su sun fi tsayin ƙafa da komi.
To fa. Ok sai ce to sai dabara dai wato dai dabara yayi ya san idan za a ba da lamba ina jin za a bayar wajen lamba 10.
To ƙwarai, to sunan nan dai sunan nan ya bi shi har wajen shekarar 1900 wato da 95 zuwa da 96.
To amma sai wuf ya zaɓi lamba 2. To fa wato eh an zama samari.
A lokacin kuma an zama samari, dole za a yada irin wa'annan suna.
To kuma yanzu baya so a ce ma lamba 2.
A'a, yanzu kuma shi bai nuna baya so ba, kasancewan ya tafi karatu a irin sakandaren nan ta kwana. In ya dawo an manta da sunan, in ya sake tafiya an manta da sunan.
To boarding. Eh. Wato dai Auwalu lamba 2 dai tana ɓuya kullum.
Sai lambatu, sai kuma kasancewan shi limami da ya zamanto limami a sakandaren su, sai ya zama ana ɗan jin nauyin wannan suna.
Eh. A a a a a a a a ba zai ba a a a ya zama Ustaz ya zama Sheikh.
Ƙwarai da gaske. To ashe kaga lamba tana taimakawa wajen bambancewa.
Ƙwarai kuwa. Tana taimakawa kenan ka ce dai wannan mata ita 'yar ƙasan Sin ta daina wani cika baki da wani bugun ƙirjin cewa ita ta fara ƙirƙiro wani abu.
A'a kai ai
Malam Umar Auwalu naka ya riga ta ƙirƙiro wani abu.
Malam Bahaushe yana da hikima. Awwalu nawa ya riga ta ƙirƙiri wannan abu.
Kai wani abu da ban mamaki. To Malam Umar wani labari na wani biyu wato labari ne da ya shafi abu na addini.
Tabbas. Na'am. Allahu akbar.
Eh, labari ne da ya shafi abu na addini.
Na'am. Na'am. Yayi kyau.
Wato wata mawaƙiya ce cikin ikon Allah a Faransa sunanta Diamas.
Mm. To, to, to.
Eh, Diamas.
Ita mawaƙiyar kenan.
Eh, mawaƙiya ce ƙasar Faransa sunanta wa?
Na'am. To, Diyamas ka ce ko?
Diamas.
Na'am.
Eh. Wato ita wannan mawaƙiya Diamas shahararriyar mawaƙiya ce a ƙasar wato Faransa.
Mhm.
Kuma mutane suna santa, tana da magoya baya, tana da in ta yi album nata wato yana sayuwa sosai.
To, na'am. Mm.
Saboda haka ta zamto tana rayuwa a cikin ƙunci.
Allah sarki.
Ba ta san me ƙuncin ba. Ta zamto wani lokacin sai ta sha ƙwaya Malam Umar ta ta bacci sati tana bacci.
To. Mm. Kuma
Eh, sai ta sha ƙwaya saboda me? Ka san babu addinin musulunci ka san shine yake sa zuciyar ta ɗan
tarbiyya ta yi ƙaranci. Eh, ƙwarai, ƙwarai da gaske kuwa. Wato musamman ana jin Ƙur'anin nan yana tausasa Eh, rabbihi sosai.
yauwa ka san wai afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islam fa huwa ala nurin min rabbi. Wanda Allah subhanahu wataala ya sanya zuciyarsa ta yi haske da musulunci to ai kaga yana kan hasken ubangijinsa.
Na'am. Na'am, kishiyarsa sai Allah ya ce fa walil qasiyati qulubuhum.
Qulubuhum yawwa kaga kuma wanda ya bar ambatan Allah shi ma fa inna lahu ma'ishatan danka.
Ƙwarai da gaske. Mm. Donka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma.
Wato kaga dai ana cikin dank din wannan kunci na rayuwa da rashin jin daɗi.
Eh, kunci.
Kaga dai duk da jin daɗin da ake gani Da mutane za su ganta tana rawa, tana waye, ana ganin kamar tana jin daɗi, ba fa jin daɗi take ba.
Allah sarki. Wato tana cikin ma'ishatan bankan nan.
Ashe ita ta san abin da take ci. Ba a gano ba.
Ƙuncin rayuwa. Na'am.
Malam Umar, sai da ta musulunta. Tana cikin kunci, tana cikin wahala, tana cikin rashin jin daɗi.
Allahu akbar. Na'am.
Ba ta iya bacci, tana cikin shan ƙwaya, tana cikin maye, tana dai wani abu. Kaga dai ai ƙasashen su Turai ɗin da yake gani, Malam Umar, dole ƙasashen da ake kiran da suna wato dole Scandinavia, wato ƙasashe Scandinavian countries, wato ƙasashen da suka zamto aka ce sun fi kowa abin na wato level ɗin jin daɗi ya fi na ko'ina a duniya.
Na'am. Mm. To. Eh, na'am.
Wato irin ƙasashen nan su Switzerland, su wane ne, su wane ne ɗin nan.
Mm. Na'am.
Wato a can fa ka san abin average fa na kashe kai fa ya fi yawa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Na mutum ya je ya faɗa teku kifi ya cinye shi, mutum ya je ya hau ƙololuwar sama ya faɗo, ko mutum ya sa kansa bindiga ya harba kansa, ya fi yawa fa.
Ya kashe kanshi. Ka ji wauta, ka ji rashin hankali.
Ai saboda an bar addinin Allah dama sallan nan da ake yi da ambaton Allah ɗin nan da salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ai duk su ne suke kawo wa zuciyar tamu kake jin ta wasai, ko baka da ko sule biyar, Malam Umar, ka ji ka kwanta a bacci har kana munshari.
Addinin Allah. To. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai da gaske, na'am. Da gaske ma kuwa. In tashi kuma lafiya ƙalau.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan musulunci.
Amin ya rabbal alamin. Lallai musulunci babban ni'ima ce.
Wato ita wannan babban ni'ima ce, alhamdulillah.
Mm, ƙwarai da gaske, na'am.
Ita wannan Diyamas, Malam Umar, ta kasance tana cikin ga dukiya ga komai, amma tana cikin kunci.
To. Mm-mm.
Saboda haka ta shiga kunci, ta rasa ya za ta yi. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mata mafita daga wannan kunci.
Na'am.
Saboda haka sai ta rungumi musulunci.
Allahu akbar, ta tsira.
Rana tsaka, Malam Umar, a shekara ta 2009 kawai sai aka ganta ta sa hijabi, ta kuma fito daga wani wurin sallah a Faransa.
Ba zato ba tsammani. Mhm. Allahu akbar. Alhamdulillah.
Eh, a birnin Paris.
To.
Kawai sai aka ganta ta fito. Saboda haka mutane 'yan jarida, wato abokan aikin naka.
Mm. Mm. Abokan aikinmu gaba ɗaya.
Eh, saboda haka sai suka bi ta.
Na'am.
To ya aka yi haka? Rana tsaka wannan canji haka.
To.
Sai ta ce ai ba za ta ce komai ba. Wato no comment in ji bature. Babu ta'aliki.
Mm, ƙwarai da gaske. To fa.
Babu ta'aliki, ta wuce.
Ba ƙarin bayani ba da haske.
Wato tun wannan 2009, Malam Umar.
Na'am.
Wato sai ranar Alhamis ɗin nan mai zuwa ne ake sa ran za ta fitar da sabon album da za ta bayyana dalilanta na rungumar musulunci.
Na'am.
Amma kuma yanzu abin da ba ta yi ba a baya ta yi yanzu shine ta fito fili ta yi hira da 'yan jarida.
Na'am. Mm. To ƙwarai da gaske, har aka san halin da take ciki.
Ta ce musu gaskiya ita ta canja addini ne ta koma musulunci.
Allahu akbar.
Ta ce kuma yanzu cikin taimakon Allah tana ma koyon Alƙur'ani, tana ma koyon hukunce-hukuncen musulunci, kuma ta zaɓi sa hijabi.
Mm. Na'am. Alhamdulillah. Na'am. Allahu akbar. Ai wato koyon Alƙur'anin nan da karanta shi zai sa mata natsuwa a zuciyarta, kamar yadda Allah ya faɗa, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub.
Yauwa. To ƙwarai kuwa. Tatma'innul qulub.
Ƙwarai da gaske, da ambaton Allah ne take samun natsuwa.
Ƙwarai kuwa. Wato da ambaton Allah ne zuciya take samun nutsuwa. Gaskiya ne ba.
Na'am.
Ta ce to ita yanzu ta yi kuma wata jam'iyya, wata ƙungiya ta taimaka marayu.
Mhm.
Wato kuɗin da ta samo ɗin can fa, yanzu kuma Allah subhanahu wataala zai sa shi za a bauta wa Allah da shi.
Lalle da gaske take. Na'am.
Ta ce ita yanzu ta yi ƙungiya ta kula da marayu, ɗaukar nauyin karatunsu, kula da lafiyarsu da abubuwa.
Allahu akbar. Na'am. Ƙwarai.
To amma ta ce ita wani hanzari ba gudu ba da ya fi damunta.
Na'am.
Kullum 'yan jarida, ba wai su abokan aikin naka, abin da ya fi damunsu, wai kullum tambayoyin da suka fi mata shine wai me yasa take sa hijabi?
Na'am, 'yan jarida. Na'am. Mm.
Da ka san za ta fito tsirara tsirara, ta fito ta yi rawa, ta yi waye, yawa, inda za ta jawo hankalin samari da waye.
Eh ƙwarai, halin dai mawaƙa na jan hankali sosai. Mm.
Ta ce ita wai abin da ya fi bata haushi, ya fi bata mamaki kuma, me yasa ba za a fi ba da muhimmanci ga canja addinin ta ba?
Na'am.
Misali yanzu in ce ma ai Malam Umar, yanzu an zo gidana an min sata.
Mm. Na'am.
To kai ka fi damuwa ba da cewa an fi min satar ba, a'a, kai ka fi damuwa da wai ya aka yi ne da aka min sata. A'a, ita wai ya aka yi mutane ake cewa ya aka yi ta yadda take sa hijabi, ba wai ya aka yi ta shiga musulunci ba.
Wato ni sai in ga kamar 'yan jaridun suna da fahimtu ne kala daban-daban. A cikinsu akwai masu kaifin fahimta cewa imani yana da level-level.
Yawwa, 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 kaga kuma haka ne ba.
Wataƙila shi kan sa hijabin wani hawa ne na imani.
Yau kaga haka ne ba.
Wata nata imanin bai kai ta sa ba.
Haka ne ba.
Musulmar ce ta yi yadda da komai na addini, amma sai dai ta tafi a tsirarance.
Ƙwarai kuwa. Kaga kuma haka ne ba.
To ita iya aka yi tana farkon shiga kuma imanin ta kai nan.
Kaga kuma haka ne. To haka din ne. To ita sun fi damuwa da ita nata sanya hijabin.
Ina jin wataƙila mamakin da suke. Ƙwarai da gaske.
Sanya hijabin nata ya fi jan hankalinsu sama da abin ɗinta. To mai kallon mu, dole za mu tafi hutun rabin lokaci, saboda muna fatan insha Allah kuma za ka kasance da mu, za ku kasance da mu a wannan shiri namu Zo Ka Sha Mamaki.
أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.
أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkanmu da sake dawowa a wannan shirin namu na Zo Ka Sha Mamaki, da muke baku labarai masu ban al'ajabi, ban mamaki, ko kuma wato abin al'ajabi, ko kuma wata ilmantarwa da suke ɗauke da ita a dukkan abubuwan da suke faruwa a wannan faɗin duniya tamu. A tare da ni akwai abokin shiri nawa, wato abokin aiki na kuma, Malam Umar Alhaji Yusuf. Malam Umar Alhaji Yusuf, kusan wato ina jin ko kai zan bari kai labari ko kuma dai in fara da nawa, dan nawa gashi ni a hannuna ba.
Eh ƙwarai, to kawo nakan in ji.
Na wani ɗinsa wato nawa, Malam Umar, labari ne da ya shafi biri, amma fa mace,
To, ta macen biri.
wato ta macen biri, gorilla.
To, na'am.
Ita wannan gorilla, Malam Umar, wato shekarar ta 44 a duniya.
Taɓa lalle ta tsufa.
A wani irin wuraren shakatawan nan, wato gidajen zoo, yawwa, gidajen renon dabbobi inda zaka je ka kalla ka nishaɗi.
Ko gidan zoo ko gidan renon dabbobi dai. Na'am.
To ita wannan gorilla ita ce abin nan ta macen biri mafi girma a wannan wuri na shaƙatawa.
Na'am, to.
Sunanta ma ana kiranta da suna wato Sayana suke ce mata.
Na'am.
A ƙasar can Birtaniya,
To, Ingila kenan.
Ingila, Birtaniya.
Na'am. Su ma da yake masu jajayen kunne ne ba baya ba wajen renon dabbobi.
Dubu su ne ƙwarai kuwa.
Na'am.
To ita wato wani abu na ɗabi'a ta mutane aka mata.
Na'am.
Abin da aka bata shine ƙwayar hana ciki aka bata.
To, ita ta macen birin.
Malam Umar, ita ta macen biri.
Allah mai iko.
Amma kuma wato wata aya ta Allah da ta sa da ta fi ba wa mutane mamaki a cikin labarin wannan ta macen biri shine, Malam Umar, shekara ta 44, amma har yanzu ƙwayoyinta na samun ciki ƙalau suke, za ta iya samun ciki.
Na'am. Allah mai iko.
Eh, wato halittunta da halittun da za ta iya samun ciki ƙalau suke, ma'ana har a yau ita za ta iya samun ciki, za ta iya haihuwa.
To, tana aihuwa kenan, za ta aihu. Ƙwarai, kuma gashi ta tsufa sosai.
Likitocin wannan wurin shaƙatawa sun ce ƙalau take, za ta iya samun ciki kuma za ta iya haihuwa lafiya.
Allah mai iko. Na'am. To su masu abun ba sa son ta ci gaba da aihuwa ne kasancewar ta tsufa ko tana wahala?
Yawwa, to su abin da suke gani shine wannan gorilla tunda take wani shekaru masu yawa haka a duniya, to ai a tsare ta ma kaɗai a ce ka zo a ce ma wannan birin shekararsa 44, ai wani labari ne sabo.
Wata hanya ce ta neman kuɗi ƙwarai. Sai a riƙa zuwa ganin ta da ƙasashen duniya.
Tunda ka san su mutanen naka, wato abin kallo baya musu kaɗan.
Ƙwarai da gaske.
Wato tunda mutane ne suna cikin nishaɗi, suna cikin wadata, abin kallo baya musu abin Eh,
Na'am. Wato shekaran jiya akwai wani baturen Birtaniya mai suna Martin da muka kewaya da shi, ni da wani ɗan jarida abokin aikina.
eh, to,
Shi Martin daga Ingila aka ba shi lambar mu cewa idan ka zo Sudan to ka samu wane da wane su kewaya da kai wajajen tarihi.
eh, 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 to fa, to fa,
Abin mamaki shine shi Martin so yake in sai yiwu tun ƙarfe 7 ma a fita.
eh.
Kaga masu buɗe wajen tarihin kansu ba su fito ba.
Ka san mutane ne masu girmama lokaci. To fa, Mutane ne masu girmama lokaci, bai san ya zo Afirka ba, mu muna da abin da ake kira da suna African time.
Martin ƙwarai ina sosai time. To amma mu ko mun yi ƙoƙari mu nuna masa mu ko muna da Islamic time, muna da lokacin musulunci.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Mun zo wajen tun saura minti 5.
Eh.
Amma fa mun tadda shi a'a, mun ɗaga mai lokaci cewa ba za mu samu kowa ba sai dai ƙarfe 10.
Tun 7 saura minti 5. To, cewa a Afirka ne ya fito ƙarfe 10.
Ka ga ina in nuna maka yanda suke muhimmanta kallon waɗannan abubuwan tarihi da kuma dabbobin nan da sauransu.
Su waɗannan kayayyakin tarihi. To fa. Eh.
Tun daga Ingila an rubuta masa zai je aiki Damashq, babban birnin Suriya kenan.
Eh.
To ka san yanzu tana fama da rikici, kisa, halbi ta sama, ƙasa.
Babban birnin Siriya. Wallahi ƙwarai kuwa, Siriya tana fama da ciwo. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki 'yan uwanmu Siriya a wannan gwagwarmaya da suke yi.
To amin. To shi Martin sai ya ga kafin a gama faɗan nan ya tafi yin aikin shi, shi ma'aikacin Majalisar Ɗinkin Duniya ne.
To.
Bari ya zo Sudan ya shaƙata. To can sai ya haɗu da wani daga cikin abokanan mu'amalan mu a nan.
To. To.
Sai ya ce masa to ka zo da su wane suna da izinin shiga wajaje da dama a cikin 'yan jarida.
Ƙwarai kuwa, wato 'yan jarida ai ka san katin namu na 'yan jarida, wato za ka iya shiga wurare da yawa a ƙasar nan in suka baka shi.
Ƙwarai da gaske.
Ƙwarai kuwa.
To mun tafi da shi wajaje da dama na tarihi.
Eh. To fa.
Babban abin mamaki shine ya fifita ya baro gaba ɗaya ƙasashen Turai don kawai ya zo Afirka ya ga abubuwan tarihi da irin wannan a ce mai wannan ita ce dabba kaza muna da ita tun wajen shekaru kaza da sauransu.
Eh. Amma ya zo. Shi wannan labari ne a gunsa.
Shi wannan labari ne a wajensa.
To ai wannan da zai zo ni da na ɗauke shi na kai shi garinmu na nuna masa wata akuya mai haihuwar 'yan huɗu.
To Allah mai iko.
Wato wannan akuya ni dai tun da na abin na ɗan taso nake ganin ta, amma dai ina jin yanzu dai an daina haihuwa, amma dai an tsufa.
Kaɗan yi wa na'am.
Shi mai ita ya ƙi sai da ita, wato ta zama ƙwalele dokin Iliya.
Allah sarki. Uwar garke. To ba a ranka to.
Ba ni sai da kai, ba ni ba da aranka. Eh, to kaga da ni ma sai in kai shi in ba shi in nuna mara wani akuya, ba mamaki kuma in samu wani gida ni ma in sa ta in ce mai ni ma nawa gidan zuɗin kenan. Tunda dai kuɗin shiga ne.
Na'am to ƙwarai. To ashe ka ga waccan gwaggon birin da ta yi wannan shekaru da a nan take to da turawa sun riƙa zuwa da bubu suna kallonta.
Kaga eh zuwa suna sun iya dafifi suna zuwa suna ta kallon ta.
Eh, baka ba mu labarin yadda suka yi da ita wannan.
Kai wannan mutane. Shi ne na ce to Malam Umar, ita wannan gorilla saboda haka dai a ƙarshe aka gata ga kuma shekaru har 44 kuma ana haihuwa, ga kuma suka ɗauko likitoci, likitoci suka duba suka ga ƙalau take.
Na'am. Allah ta tsufa a duniya. To
Za ta iya haihuwa, za ta iya samun juna, za ta iya haihuwa. Saboda haka shawara ta rage ga mai shiga rijiya.
Allah mai iko. In ya so ya je shi ta kai.
In ya so ya je ta koma ina ne dai.
Ƙwarai.
Saboda haka sai masu wannan gu suka zauna suka yi mitin suka ce to yanzu abin da za a yi dai wannan gorilla a hutar da ita da haihuwa.
Na'am. Allah mai iko.
A hutar da ita. Amma dalilin da suka kafa suka ce eh gaskiya abin da yasa za mu hutar da wannan gorilla daga haihuwa shine wato jiki tana ɗan fama da ciwon jiki, ka san an tsufa.
Tsufa.
Eh, an ji jiki.
Allah mai iko ƙwarai da gaske.
Wato wai ko tsofi a gunmun za su tashi za su ce Allah tashi ni.
Jikin tsufa.
Wai jikin tsufa.
Allah makashin kakata.
Yawwa, to ita ma ta fara wani abin.
Ƙwarai. To ayin ka kula da shi biri da ɗan adam akwai siffofin da suka yi tarayya a ciki da yawa, kai da ma da yawa daga cikin dabbobin gida.
Eh. Eh. Da yawa wato. Ƙwarai kuwa.
To haka shi Allah ya tsara ɗan adam.
Allah sarki.
Ba ayar Qur'ani tana cewa ba haka aka fara shi, huwa allazi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min, da ya ƙarshe da ya ce litakunu shuyukha, har ku zamanto tsofaffi tukub da sauransu.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Litakunu shuyukhan, ƙwarai kuwa. Tsofaffi. To ita ma dai wannan ɗin fa wannan aya ta yi aiki a kanta.
Allah mai iko.
Domin wato thumma yuraddu ila ardhil umr ɗin nan ta tabbata a kanta domin jikinta ya ɗan fara ciwo, gaɓoɓinta suna ɗan ciwo.
Arzalil umar likai la ya'lamu ba'da ilmin shay'a. Na'am.
To sai suka ga ya kamata a hutar da wannan gorilla kuma ga harka ta renon juna za a samu nauyin jiki.
Juna na'am. Wataƙila hankalin ta ɗan riƙa gushewa wani lokaci saboda an tsufa.
Yauwa, za a samu nauyin jiki, za a samu ciwon jiki.
Na'am.
Saboda haka suka yanke shawara to yanzu abin da za a yi wannan gorilla a sa mata hutu daga haihuwa.
Na'am. Haihuwa na'am. Ya yi kyau.
Aka zauna aka yanke hukuncin cewa to yanzu wannan gorilla an sama mata hutu daga haihuwa.
Daga haihuwa.
Wato kaji abin mamaki ba baya ƙarewa.
Lalle baya ƙarewa tabbas ƙwarai da gaske.
Baya ƙarewa a wannan ƙasashe na jajayen fata. To Malam Umar, ina jin ko muna da ɗan sauran lokaci, ban sani ba ko za ka taɓa mana wani ɗan takaitaccen ƙanƙanin labari.
To da kai bayanin a batun biri da kuma shekaru 40 da kana cewa 40 sai na tuna da wasu mutane da suka zo a sake ɗora musu aure, mace ce da mijinta, bayan sun yi shekara 40 suna tare, cewa lalle sai an ɗora mana aure ingantaccen ɗaurin aure.
Wato batun biri, eh. 40 da. Eh. Eh. To fa. A'a. To ba a haihu ba ne?
Abin ba wannan bace matsalar su, abin sai ya zama abin mamaki a wajen mutane ƙwarai da gaske.
A'a, a bayan ai ina jin an samu 'ya'ya. To sun zama shegu kenan da Hausa?
A'a to Abin ya faru ne a irin ƙasar Tunisia ce, nan ne Afirka.
Wato wai ta labarin namu na wato kakannin namu.
To.
Wai ana cewa wai Wato a wai kakannin namu Fulani.
Dan gaba da Fatiha. Ko kuma To.
Ko ce kaka abin zan barin dan taba kamar Umar.
To, ba matsala.
Wato wai an ce wai dan Fulani ne babansa ya mutu.
Na'am.
Aka zo ana gaisuwa.
Eh.
Ana cewa to ya haƙuri, ashe kuma an zama marayu, ce ai mun zama cegu. Wato su ma ƴaƴan waɗannan wato
Tun da dai wato
da ba dai rashin uba ne za a ke cewa mutum ya zama shege, to su ma dai waɗannan ɗin na jin abin da ya faru kenan, wato duk ƴaƴan shegu ne kenan.
To amma shi da aka je ɗan gyara ne kaɗan.
Umar,
Ai shi kuskure ne aka samu a shaidar rubuta bayanan aurensa.
Wato rubuta ake yi su.
A rubutawa ake, ai har nan ƙasar muna da wannan tsarin.
Kamar yadda ake a nan, eh, ƙwarai kuwa.
Amma ka ga mu ƙasashen mu na yammacin Afirka an ɗanci baya.
Kamar yadda ana yi a nan Sudan.
Wai sai in za ka fita da matarka ne sai ka je ma'aikatan ƙasar harkokin ƙasar waje.
Ƙwarai kuwa. Sai ka je ma'aikatar abin da ake zuwa ko?
Foreign Affairs.
Ok, har foreign affairs ne ɗauka a kotu zan je in siyo takarda naira 50.
Banda kotu sai Foreign Affairs sun zo sun ƙara sa maka hannu a wannan eh.
A Najeriya kenan,
Da ƙwarai akwai ta kotu ta naira 50 a kotu, sai kuma ka sake zuwa Foreign Affairs su sa mata hannu.
Wato ma'aikatar harkokin waje, ƙwarai kuwa.
Harkokin ƙasar waje. To sai an yi haka.
Abin har girma ya haka? Ma'aikatar ta wato za ta zama kenan ta duk duniya.
Girma ƙwarai. A ƙwarai da gaske, international ba.
Tunda za ta fita za ta ga duniya.
Ai wato in muka je muka auren ka lalle ka tana sai ka je Abuja ka yo wa'annan abubuwan.
A lalle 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 Malam Umar, aiki na gaban ka kenan, ka ce da zuwa Abuja ya kama ka Malam Umar.
Da gaske.
La ilaha illallah, to gara da ka faɗin labari. Kuma dama dai ka san dokar, wato dai abin da ne wai ladani da abin da ke zuciyarsa yake kiran sallah.
Na'am.
Ka san samari.
Na'am.
To mu je Malam Umar.
To kafin in shiga duka wancan labarin in mana kamar in ce 'yar matashiya kaɗan.
Eh.
Ƙasashen Larabawa da ƙasashen Turai sun daɗe da wannan takardar shaida cewa wannan matar wane ce.
Eh. Eh. Mm. Saboda ko menene kenan wannan?
Daga ciki tafiya tana iya kamawa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Idan tafiya ta kama za ku iya neman masauki.
Mm.
Ba lalle ba ne a ga mutum da mace ko ina kawai a ce an bashi masauki.
Gaskiya ne. An bashi masauki.
Musamman in ya zama matasa ne.
Kai, kaga wannan wato kenan wato dai a tsare mutuncin matar, a tsare mutuncin mijin, a tsare mutuncin al'umma.
Ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
A nan wata rana wani abun mamaki ya faru akan irin wannan takardar.
To.
An kawo wani ƙabila bai iya larabci sosai ba.
To fa.
Yana gadin ba balarabe ba ƙwarai, kuma larabcin nasa bai nuna ba.
Wato ma'ana kabila ba Balarabe ba? To. To fa.
Ka kamar kai yanzu ba balarabe ba ne, amma in kana larabcin dole larabawa su tsara.
A'a Malam Umar, wato in kana yi dai eh wato dai Malam Umar dai eh eh wato ƙwarai ko.
Ka yi digiri da an koyar da kai da larabci a karatunka na digiri. Haka nan a karatunka na masters an koyar da kai da larabci. Yanzu ma da kake doctorin kana rubuta project ɗinka kana haɗa da larabci da turanci.
Wato dai Malam Umar dai kana dai so dai ka ce dai wato dai sai ka taɓa abin nan dai.
Don haka a'a, kai ai masani ne a harshen larabcin.
To Malam Umar eh eh To fa.
To shi wannan larabcin nasa ya yi ƙaranci. To sai aka kawo shi gadi bakin hotel, aka ce duk mutumin da ya zo da mace, ka san nan doka ne, in dai mace za ta kama wata za ta kama ne ita kaɗai a ɗaki nata ne ita kaɗai, kominta ita kaɗai.
To. Ita kaɗai. To.
Haka nan namiji shi ma. To kuma ka kawo tan ma shi kanshi mishkila ne.
Shi ba shi kaɗai. To ko a masallaci ba a haɗuwa kenan, ko da ke masallacin ma na ga rabawa suke yi wurin maza daban wurin mata daban, tunda fitina ta yi yawa ta ƙarshen zamani, gaskiya ne.
Kawai raba ƙwarai da gaske, ba ka ganin har da wani kyalle muke sawa ƙwarai da gaske. To doka ne kowane hotel sai ya bi shi a wannan ƙasa tamu ta Sudan.
Mm. To kusan masu kallon mu, mai fitar da wannan shiri yana nuna mana cewa lokaci ya ƙara halin nasa, a har zuwa lokacin da za mu sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
حياتنا يا رفيق الدرب أسئلة من الدموع تشق الخد تسكابا، أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.